أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله أقدم دار العظيم. السلام عليكم. Mun dawo kan shirinmu na tambayi da amsoshi kai tsaye kamar yadda aka sanar. Ga tambayoyi da 'yan uwa suka turo, za mu amsa gwargwado abin da Allah ya sanar da mu. Ga tambayar da muka samu da farko, wannan na Sale Mahmud. Da farko akwai Bello Ismail Zaria, cikin kyautata zato irin nasu yana ce yana neman mu masa addu'a, Allah ya masa albarka, Allah ya mana albarka gaba ɗaya. Ya ce shi Sale Mahmud yake cewa muna buƙatar a warware mana wasu shubuhohi da suke alaƙa da zamani, kamar shirin prank da ake yayin bankaɗo sirrin ma'aurata ta hanyar kiran wayar wanda ake bincike ko masu soyayyar aure, wanda hakan yake janyo shika ko rabuwa. Su masu wannan sun ɗauke shi a matsayin sana'a ta yadda sai ma an biya su suke irin wannan shirin prank. Shin menene matsayin shari'a kan irin wannan abin da ke faruwa? To, prank yana nufin wato ai abu da sunan wasa ba da gaske ba. Da turanci, kalmar turanci ne, in na ce "I play prank on your intelligence", ina nufin na yi wasa da hankalinka misali. So idan har zai kai ga rabuwan aure ko zai kai ga bata tsakani ko ya rusa zumunci, wannan kowa ya san daman zai zama haramun gaskiya shari'a, ko zai kai ga tonon asiri. Ita shari'a ba ta son tonon asiri, ba abin da ta tsana kaman tonon asiri. Musulunci baya son kwakwafi, wala tajassasu wala yaktab ba'dukum ba'dan, wallahu a'lam. Sai mai tambaya na gaba yake cewa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Shin mutum zai iya yin wazifarsa a cikin shagonsa akan kujera? Ciya daga naka mai ƙaunarka Jamil Facebook. Malam Jamil, idan ba jam'i, in ba inda zai samu jam'i, shi kaɗai zai yi wazifar, to zai iya yi a shago. Amma abin da ake so ya samu darduma san samu, ya zauna ya kalli gabar ya karanta wazifa. In wannan bai samu ba ne a yanayin zaman, sai dai kan kujera kamar mota ko jirgin sama ko wani abu, ko lalura yasa ba zai yi zaman ƙasa ba sai kan shimfiɗa ko kan gado, to sai ya shimfiɗa akan gadon sai ya zama sosai. Wallahu ta'ala alam. Sai dai shagon ba zai ɗauki inda zai shimfiɗa ba, ƙaramin wuri ne ko ba zai ɗauki wannan ba, to sai ya haka. Sai Alhaji Abdulsalam yake cewa aka maka tambaya ta ita ce, kamar yanzu idan mutum ya sha tabar sigari a ɗariƙan Tijjaniya, na san ya samu rauni a ɗariƙansa, to ya take idan mutum ya sha lofe na magani kuma? Akramakallahu, in abu ya zama magani, malaman fiqh sun tabbatar hatta ko giya ma akwai babi na musamman, akwai kitabul atimati wal ashriba. A littattafan fiqh suna da babul atimati wal ashriba, abuwab ne wasu ma kutub da ke magana kan abinci da abin sha. Bukhari yana da kitabul atimati wal ashriba, sauran malaman hadisi suna da shi, malaman fiqh suna da shi. Kuma a ciki sukan faɗi abin da yake halal da haram, sukan kuma ware abin da ya zama uzuri wanda ya zama magani ne in ya zama maye ko mai mayen ne, in dai magani ne to ana yi amfani shi a matsayin lalura na magani daga babin ad-darurat tubihul mazurat, daga nassin alqur'ani, faman tsura ghaira bagin wala adin fala isma alai, wallahu ta'ala alam. Sai dan uwa Adamu Mahmud, Adamu Muhammad Tukur yake cewa assalam she, mutum zai iya yin alwala bayan ya shiga jirgi duk lokacin sallah in ya shiga kai sallarka, kuma ya maganan alƙibla a cikin jirgi? Ina son ƙarin bayani. Allah sa aljanna ce makomar mu, amin amin. To maganan sallah a jirgi, duk da baka wani jirgin sama ko na ƙasa ba, amma ga dukkan alamu ya nuna jirgin sama kake magana. Ala ayi halin, duk abin da ya ɗaga ya yi sama above the sea level misali, Ya ɗaura ya kai jirgin sama, ya kai inda ya ɗaga daga ƙasa, to maganan ya kuma yana tafiya, to maganan ya nemi alƙibla ba ta so ba. Ta ma jirgin sama, duk inda jirgin sama ya tashi a duniya, dole a inda ya ɗaga yana kallon roof ɗin Kaba ne. Idan kuma ka ce ai benen Kaba da ke kewaye da shi ma, ai tsawonsa ya kai wanda yake ƙololin ginin gefen Kaba, wanda yake the highest floor na ginin da kewaye da Kaba, ai yana ganin roof ɗin Kaba. Eh, haka ne, amma inda yake tsayin kuma yana kafe ne dab da kafuwa da ƙasa. Da haka daga nan har sama ta bakwai ana iya tsaya a yi sallah, tunda a kafe wurin yake. A inda yake tsayan definite wuri ne sosai takamamme, wanda yake daga wurin har sama ta bakwai wurin yana kallon Ka'aba ne. Amma jirgi kuma yana sama da Ka'aban ne, ko yaya in za a kalli a ƙibla sai dai a kalle ta ta sama. Ita kuma Ka'aba ta kusurwowinta guda huɗu ne take ƙibla, amma roof ɗinta ba alƙibla ba ne, kuma a kalle ta ta ƙarƙashin ƙasanta ma ba alƙibla ba ne. Allahumma illa gini ne a ƙarƙashin ƙasa, kama ce basement, mutum yana cikin basement, ko a Saudiyan ko a Ka'aba a harami akwai basement, gidan ƙasa. To in a basement ne, kaga ko da ya kalli Ka'aba, ko da inda ya kallan yayi ƙasa da full, I mean da foundation ɗin Ka'aba, ai ba komai, inda ya kallon ya kalli ginin ne kai tsaye haka, ba ta ƙarƙashin Ka'aba ake kallanta ba. Idan ta sama ne ko ba ta saman Ka'aba ake kallanta ba. So kiblolin Ka'aba guda huɗu ne. Roof ɗinta ba kibla ba ne, ƙasa da ita ma ba kibla ba ne. Wanda ya kalla, wanda ya kalli kiblolinta guda huɗu su ake kallo. Wallahu ta'ala alam. Masu cewa ai ana amfani da na'ura da device a ga ainihin daidai inda Ka'abar take a gwada mutum ya kalla, a inda jirgin sama yake sai dai kalli roof ɗinta, bai sai kalli gefenta ta gini ba, dan ya riga ya hau misali a ce 1000 feet ko 10,000 feet above the sea level. So kaga ba yadda za a yi maganan abin nan. Wallahu ta'ala alam. Sai Hajara bintu Sheikh Bello take, assalamu alaikum warahmatullahi maulana, don Allah menene hukuncin al'ummar Najeriya da ba a amfani da shari'ar Allah kamar yadda ya zo Alƙur'ani? Misali, al'ainu bil aini was sinni bis sinni, ba haka ayan ma take ba. Wa katabna alayhim fiha anna an-nafsa bin nafsi wal ayna bil ayni wal anfa bil anfi wal uzna bil uzni was sinna bis sinni wal juruha qisas, faman tasaddaqa bi fa huwa kaffaratullah wa man lam yakun bima anzalallahu fa ulaika humul zalimun. To wannan hukunci da shari'ar Allah wato yana buƙatar sharuɗa su cika na cewa gwamnati ta zama ta musulunci ne, kuma ta zama an mata bai akan alkitabu wa sunna, kuma ta zama idan an yi haka ɗin sannan ta zama akwai khalifa ko amirul muminin ko sultan ko duk yadda aka kira shi, sannan ne zai iya yi shari'a da shari'ar musulunci, yana da baya amma na al'ummar musulmai, sannan a yi wannan. Amma wannan tsarin zaman Najeriya zama ne wanda yake kafawan turawan mulkin mallaka lokacin da suka ci ƙasarmu da yaƙi, suka haɗa suka kafa jumhuriya federaliya na Najeriya. To sai zama bayan sun tafi kuma kan wannan suka ba da 'yancin kai, kuma sun haɗa mu zama da waɗanda ba mu mun zama yanzu da mu da su ƙasar mu ɗaya. To sai zama a babin lalura ne da muka samu kanmu, dole haka za mu karɓa, saboda manzala sallallahu da sahabbai sun samu kansu a wannan ne a zaman Maka shekara 13, lokacin ma shari'ar ma bata sauko ba, saboda yanayin aikata ta aiwatar da ita ba zai yi ba. Shi yasa ba Allah watakila bai saukar da ita a Makka ba sai a Madina da aka kafa gwamnati misali. Sannan kuma a lokacin sarki Najashi har aka je Madina ya musulunta, Annabi bai kallafa masa aiki da dokokin musulunci yana Habasha ba, yana kuma ya musulunta ba, ya turo ya musulunta, amma bai kallafa masa ba. Dalili, al'ummar da yake mallake da su ba su musulunta ba, kiristoci ne. To shi yasa sai ya ci gaba da musu dokokinsu da ya shafe su, bai musu doka da shari'ar musulunci ba, kuma shi sarki ne musulmi. Sai ya zama wannan ashe ko musulmi ya samu kansa a shugabancin ƙasa a al'ummar da ba musulma ba, ko ba ta yarda da shari'ar ba, to sai ya musu a dokokin da ya same su akai, kamar yadda Najashi ya mallaki Habasha a dokokin yan Habasha, ba dokan Qur'ani da hadisi ba, bayan kuma shi musulmi ne ya musulunta. Shi yasa ma da ya rasu Annabi sallallahu alaihi wasallam salatul ghaibi a Madina ba don komai ba, saboda a can din ba musulmin da su masalla. Musulmin da ya kawo da su masalla muhajirin, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa an dawo da su Madina, su Ja'far ibn Abi Talib da sauran muhajiratu Habasha duk sun dawo Madina kafin ya rasu. To wannan shine hukuncin in sharuɗa ba su cika ba. Allah shaida ne ya gazawan mu, ba wai kin yadda da hukuncinsa ba ne, a lalurar da muka samu kanmu ne ba zai ba, kuma la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Wallahu ta'ala alam. Sai Malam Musa Sallau Musa yake cewa, ya ce sai dai Allah ya ƙara kusanci, amin. Tambaya ta anan shine, ina hukuncin dukiyar da masu mulki, misali gwamna ko ciyaman, suke ɗauka wajen gina masallatai ko su biya wa jama'a aikin hajji? Shin kuɗin nan haƙƙinsu ne ko haƙƙin al'umma ne duka, kuma za a tara su a ladan? To kuɗi dukiyar ƙasa ta ƙasa ce, ƙasa ko ba ta da dukiya, ma'ana na 'yan ƙasa ne. In gwamna ko ciyaman na local government ya karɓi grant daga Abuja misali, na al'umma ne gaba ɗaya na yankin wurin. To kowace al'umma tana da abubuwan da ta ɗauka masu kima wacce take ganin an mata su, su ne an biya mata buƙatu. Misali kana gwamna kamar na jihar Kano, ai ka san ko don ka ce ka gyara masallatai ya kai wannan, dama wannan suna cikin core values na al'ummar wannan jihar, abinda suke gani da kima ya cancanta a kashe masa kuɗi a kai, tunda su za su zaɓa. In gidan ƙwallo suke so, ai haka gwamna ko bai son ƙwallo zai fidda kuɗi ya gina musu gidan ƙwallo. Idan gidan sinima suke so, a ƙa'idar Najeriya, ai haka gwamna ko bai son gidan sinima haka zai je ta buɗe matasa gidan sinima suna kallo. To sai ya zama kuma abubuwa masu kima na addini suke so, kamar masallacin da ka faɗa, kamar biya musu aikin hajji, sun ɗauki wani abubuwan masu kima kuma kuɗi nasu ne, kuma su 'yan ƙasa ne. Yanzu misali in aka biya 'yan ƙwallo suka je suka yi World Cup, suka je suka ciyo kofi, shugaban ƙasa ce ya ba su dala 100,000 ko 50,000 50, ko kuma ya ba su gidaje a filaye a Abuja, kana tsammanin kashi 95 na 'yan Najeriya ko kashi 80 da yardansu aka yi wannan? Ba da yardansu ba ne. Kana jin sun yarda a ɗibi kuɗin a raba 'yan ƙwallo? Ba da yardansu ba ne. Ba in ka tambaye su da za ka je ka yi opinion sampling, ku 'yan Najeriya kun yarda wanda suka je suka ci mana African Cup of Nations bana a ba su filaye a Abuja na miliyan kaza da kaza? Wallahi ina gaya maka kashi 70 sai su ce maka su ba su yadda ba. Me zai hana a gyara mana wutar lantarki da kuɗin? Me zai hana a yi mana kaza da shi? Me zai hana a gina makaranti ma yaran? Haka da ka ta jin labarai iri-iri, amma ba zai hana shugaban ƙasa ya ɗibi kuɗin ya bayar ba. Don me? Don wannan sun wakilci Najeriya a wajen ƙwallo kuma sun mata ƙoƙari. In an ce sai an jira shawarar 'yan Najeriya, ai to ba za a yi ba, tare da ba kwa ɗauki ƙwallon da muhimmanci ba misali. To amma in an gina masallaci ko sai ga mutane sun ɗauki, sai ga masu sallan ne ma ke fitowa su yi ta cewa an ɗibi kuɗin gwamnati ana ta gina masallatai ko kuma ana biya mutane hajji da umra, amma baka taɓa ji sun yi wa'azi sun ce an ɗibi kuɗin gwamnati an raba 'yan ƙwallon ƙafa ba. Baka taɓa ji wani ya hura lasfika ya ce shi babban matsalansa sai a ɗibi kuɗin jama'a a yi ta raba 'yan ƙwallo. A sai dai ka ji a ce a ɗibi a je a yi ta gina ginayen masallatai, bayan ba masallaci ne matsalar mu ba. To da Allah ya ilahi in kanta bayana ja su ce maka ƙwallo ne matsalar mu, ba su yadda cewa ƙwallo matsala ba ne. Duk da dai ƙwallon na kawo haɗin kai kuma abu ne na ƙasa baki ɗaya, amma na ƙasa baki ɗaya dan ya zama kowace ƙasa tana da shi ne, ba wai don 'yan ƙasa sun yarda cewa abin ya kai a kashe mar kuɗi ba. Amma dole kuma a kashe mar kuɗi don da gaskiya da kima. Amma na masallatai kan tabbas zaka samu jama'a suna buƙatar wurin da su yi sallah. Haka kuma hajji da umra, dan an ba su dama cikin dukiyayen ƙasa ne, ba zai zama laifi ba a cikin wato almasalihul amma na mutane, abubuwa public interest na mutane wanda za a yi wanda zai musu amfani. Wallahu alam. Sai wannan dan wake cewa bayan gaisuwa da fata alheri duka, yake cewa tambaya na akan salon karatun Alkur'ani na gangaran wanda aka fi sani da harji. Aka makalla a taimaka mana da ƙarin bayani kan haraji. Haraji daga kalmar Larabci kharaja ya kharuju, shine kharajan. Wato suna cewa haraji ne fitarwa, a fitar da waɗansu haruffa a ce iri kaza ne Alƙur'ani, shine ma'ana harji. Ko wata kalma a ce irin wannan kalman kaza ce Alƙur'ani, ko wannan kalma ita kaɗai ce ba irin ta Alƙur'ani, a wuri kaza kawai take, Allah bai ƙara amfani da ita ba, saboda gogewa da sanin Alƙur'ani ciki da waje. Wannan shine yawanci ƙwararrun Alƙur'ani, mahiru ko gangaren gwanayen Ƙur'ani suke irin wannan, saboda Yadda Allah ya ba su wato sanin Alkur'ani da haddace shi ciki da waje. Wannan shine a takaicen bayani. To sai Sadiq Muhammad yake cewa, assalamu alaikum. Yana tambaya na anan shine, idan mutum ya taɓa al'auransa da yatsa ko kuma ya taɓa alhali yana da wando amma da hannunsa, dukansu suna karya alwala ne ko sai ba wando a kai? In ya taɓa al'aurarsa biduni ha'ilin, ba wani abu tsakanin tafin hannun da al'auran, kuma tafin na ciki bi baɗini kaffihi, ba bi zahiriya ba, wato ta cikin tafin, idan ta bayan tafin hannu ya taɓa ba zai karya alwala ba, amma ta cikin tafin hannu ya taɓa al'aura, ba kuma mayafi tsakani, ba zani, ba wani abu, to wannan yana karya alwala. A mazhabar Malikiya yana karya alwala. Akwai mazahib da baya karya. Wasu Annabi sallallahu alaihi ya faɗa duk wanda ya taɓa al'auransa, man massa zakarahu bi batin kaffi fa alayhi wudu, aka ma qalin ma zamana. Akwai kuma inda yake cewa da aka tambaya sai ce ma huwa illa udun min a'daika aw kama qalin ma zamana, cewa gaba ce cikin gabobi. To shine ka bambancin malam fiqh wajen waɗancan sun ɗauki wancan hadisin, waɗansu sun ɗauki wannan. Sai Malam Usman mai jama'a ya ce, assalamu alaikum warahmatullahi, me matsayin musuluncin musulmi wanda ya shiga church aka mishi baptisma har aka sanya mishi cross a wuyar shi, duk da cewa bai furta ya fita daga musulunci ba? Kai, fita daga musulunci ba abu ne mai sauƙi ba. Shiga coci ya ce a ce wai an masa baptisma, a ce wai an rataya masa cross, in ba da bakinsa ya furta ya ce ya bar musulunci ko ya furta kalmomi na imani da addinin Kirista cewa ya yadda Annabi Isa ɗan Allah ne, a billahi, ya yadda na ukun Allah ne da sauransu, in ba furta ya ba, ba isa a kafirta shi ba. Ba za a yi kafirta musulmi da wannan ba, sai da faɗi ya aikata laifi, ya yi istighfari, ya gyara, amma kafirtawa ba mai sauƙi ba ne. Imamu Shafi'i ina cewa ni da malamai za su bani, wallahi mutum ba zai zama kafiri ba sai inda kansa ya ce shi ne kafiri da bakinsa. In ya ce shi ne ya fasa musuluncin da baki, ya ce da malamai za su bani da haka zan ci. Amma dole akwai babin ridda, akwai taka Qur'ani, a'udhu billahi, ko jefar da shi, wannan ridda ne, ko bai faɗa da baka ba, akwai irin waɗannan. To wannan da in ba furta ya ba gaskiya, dan an sa masa kawai an ce an masa, an rataya masa, ba a san me zuciyarsa take kunshe da shi ba. Ta yi watakila wasu dalilai can, Allah masani, amma kai tsaye dai kafirta shi yana da wahala. Gara kai kuskure wajen ce masa musulmi bayan ba musulmin ba ne, akan kai kuskure wajen kiransa kafiri bayan shi musulmi ne. Sai Malam Miftah Abdallah ya ce, assalamu alaikum, sai ina fatan ina lafiya, aminci da soyayya, amin. Ya ce menene so nake a ƙara mun bayani akan salatu tasbih, sai kuma bayani bambancin tsakanin kabli da baji. Salatu tasbih raka'a ce guda huɗu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya Sayyidina Abbas ibn Abdul Muttalib babban sa. Sallar ga yadda ake yin ta: za a kabbara, a yi Fatiha da sura, sai aka ta subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa wallahu akbar kafa 15. In an yi ruku ba addu'ar ruku a karanta kafa 10. In an dago sai a karanta 10. In an yi ruku a sake sujjada 10. In an dago daga sujjada zauna a yi 10. In an sake sujjada bayan addu'ar sujjada a yi 10. In za a dago a dafe a yi 10. In an miƙe bayan Fatihar sura a sake yin 15. Raka huɗu ake yin ta. Inda rana wato za a wuce a yi tazarce raka huɗu duka. Inda daddare ne sai a sallame a tsaki a sake yin biyu, huɗu kenan. To saboda hadisin salatul laili masna masna. To wannan kenan. In an kiyaye a duka canji goma goma ne, a bayan fatar sura ne kawai sau 15, subhanallah alhamdulillah la ilaha illallah akbar. In mutum ya yi ta, zunubinsa babba da ƙarami, na ɓoye da na bayyane, da na ganganci da na kuskure, wanda ya sani da wanda ba sani, duk Allah zai yafi. Allah ya mana gafara. Sai kabli da badi. Idan mutum ya yi ƙari a sallah shi ne zai badi, in ya rige kuma ya kabli, su ne bambancin su. Sai Najib Abdullahi Algusawi yake cewa, assalamu alaikum cewa ina idan mutum ya samu sallah raka'a ɗaya a cikin sallah mai raka'a huɗu, bayan liman ya yi sallama, raka'a nawa zai yi yayi zaman tayya? Kai, subhanallah, ana tambayan na babu ran da bana amsa ta.
Shin ɗaya zai yi ya zauna ko biyu zai yi ya zauna? Fatan alkhairi a gare ku. Zan ce wannan ka koma ko wancan satin ma na amsa wannan tambayar. Idan mutum ya samu raka da in ya tashi raka ɗaya zai ya zauna da Fatiha da sura, in ya tashi ya Fatiha da sura, sai ba zai zauna ba sai ya ƙara su raka biyu. Shine wannan, shine a taƙaice. Sai na Alfazazi ne ko cewa tambaya ta ita ce, mace tana cikin iddan wafati sai ta aikata zina, billahi, shin za ta ci gaba da iddan wafatin ne ko kuma za ta yi istibra'i? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To dama iddan wafati idda ne da zai tabbatar bata ɗau ciki a wajen mijinta ba. Abin da muke so mu sani kan mu ba da amsa, sai mun san a yaushe ta yi zina. Tunda zinan iddan wafati da wata 4 da kwana 10 ne, zinan istibra'i kuma jini ɗaya ne. To kaga kuwa tana iya yin jini ɗayan a cikin iddar. Idan har ta ƙare, in daga lokacin bata ƙara ganin jini ba, bata ƙara ganin jini ba, to kaga dole za ta jira, ba za ta yi aure ba sai ta aihu kenan. In har ya tabbata tana da ciki. In ba ta da ciki kuma ciki bai shiga ba, shikenan sai ta yi ta gama iddanta, shikenan ta tuba wa Allah, ta daina gaya mutane ma ita ta aikata zina, ta samu ta yi aure. Allah ya sauwaƙe, Allah ya kiyaye mu. Sai wannan bawan Allah yake cewa to shi addu'a da fatan alheri yake da cewa Shasha Muhammad, ina jin sunansa, ina jin mutumin Nijar ne sunan, yake cewa tambaya ta satin da ya wuce, buri na kawai Allah ya sa in ganka, ina Allah sa mu ga manzon Allah ido da ido, mu gan shi alaihi salatu wasalam, mu gaisa. Cikin watan da ya wuce mun kawo ziyara amma ba mu ganka ba, amma addu'a Allah sa mu ga manzon Allah dan uwana sallallahu alaihi wasallama. Sai Ahmad Muhammad Tukukumu ya ce tambayarsa, shin mutum na iya aurar mace da ta sha nonon ‘yar uwarsa addar shi? Ai ya zama kawunta na shayarwa. Ya harumu minan rada'i ma ya harumu minan nasab. Ai in dai matar ta sha nonon yarka, to daidai take da ‘yar da yar taka ta haifa. Yadda ba za ka auri wacce yarka ta haifa ba, haka ba za ka aure ta ba. Ya dogara yaushe ta sha, shine kawai za a samu matsala. Ta sha tana jaririya ko da girmanta? Inda tana jaririya ne a Malikiya, to ta haramta a dukkan mazahib ma in tana jaririya. Amma inda girmanta ne shine a Malikiya ba ta haramta ba. Amma a mazaban sai da Aisha kuma da shi ma yana da masu wanda suke goyon bayan mazabar, ta haramta koda da girma ne. Saboda hadisin wato Ummu Huzaifa da wannan Salim ibn Salim Maula Abi Huzaifa, hadisin Salim Maula Abi Huzaifa, wanda ɗakinsa ta shayar da shi nono bayan kuma da girmansa, saboda wato damuwar cewa ya girma yana shiga gidan kuma ba muharraminta ba, duk da da bawansu ne suka tabanninsa suka yantar. To shine ita sai da Aisha tana cewa wannan hukunci ne, su kuma mutane sallallahu alaihi suna cewa wannan hukuncin an nema wa Salihu mafita ne kawai, amma hukunci na asali yana duk wanda ya sha nonon mace koda da girmansa ta zama uwarsa. To shine bambanci a maza ba. Shin ya halatta mutum musulmi ya sha abin wine, wai abin sha ne wanda yawanci ake saida shi a ba gidan giya? Kace gidan giya, kace wine, in dai giya dai haramun ne. Giya bata da wani kwalliya ko ba kwalliya ba, ko a burkutu take ko a kwalba, giya ce, bata da wani abin nan, ba wani hikima a shan giya, komin kankanta abin ma askara kathiruhu fa qaliluhu haram. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya'yan Annabi Adamu nawa ne? Ina ruwanka da yan shi? Wanga ka ga nan makocinka duk kuna cikin yayan shi. Ya yawan yan duniyan nan ma yayan shi ne duka. Mutum miliyan 7,000 yanzu yake da su. A yanzu yana da mutum miliyan 8,000 a yanzu yayan shi Annabi Adamu, banda da suka gabata. Ka ku ai da yawa masu rai kawai.
Hukuncin kiɗa a yabon shugaba sallallahu alaihi wasallam. In dai yabon annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi kiɗa, to ai kiɗa in dai ya taimaka wurin yabon, kiɗa ya zama mai kyau tun da yabon annabi. Matukan ba da mata ake ta rawa ba, inda mata ake rawa da maza ana cuɗanya, to ko akwai yabon annabi sallallahu alaihi wasallam zai zama an yi kuskure. Sai dai mata su yi nasu daban, maza su yi nasu daban, ko kuma a rabu daga can gefe, ga mata can ga maza can, amma kar su cakuɗu su yi ta tikara su ce suna yabon annabi sallallahu alaihi wasallam. In dai suna cuɗanya da juna to ba kyau, shedan na iya shiga. Amma in dai kiɗan ne kawai bi annabi sallallahu alaihi wasallam ba gurmuya da maza da mata, to ba zai zama laifi ba. Wannan ya ce, ya sai di menene hukuncin wanda yake fama da fitar iska ko da yaushe, duk sanda ya alwala idan ya je yin sallah sai ya haka ya faru da shi? Hukuncin shi shine ya zama yana salasun rihi kenan, sai ya zama kowace sallah sai ya mata alwala. Shine hukuncinsa. Kowace sallah sai ya mata alwala, shine hukuncin. To sai wannan yake tambaya, ya mutum zai samu ya karatu littafi wai ko da ɗaya ne? To a wuri na wai Allah sarki, ni ma ɗalibi ne ɗan uwanka yi. Akwai group da muke karatu littattafai a ciki, Darut Talim. Insha Allah in kana da namba, in kai posting number sai mu yi adding ɗinka a namba. Littattafan da muke karawa a ciki sai ka ɗauka daga duk inda kake kana iya shiga a yi karatun da kai insha Allah. Sai Ashir Tukur na 10 yake tambaya waƙan Hassanu: wa Hassanu min kalam taraka duwaini wa ajmalu min kalam talidin nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka annaka qad khuliqta kama tasha. Wannan zamu je sallah sai mun dawo, saboda an riga an kira sallar magariba. Insha Allah mun da zamu duba sauran tambayoyin sai mu karasa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Fatima lokacin da da sun za mu fara da kan wannan na waƙan Sayyidina Hassan dan.